Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 12. Ya kalli Dija kafin ya ci gaba da faɗin. Daɗi kike ji ran shi ya ɓaci ko? Dija ta girgiza kai alamar e. Nawar ya ce, Ako yau sai kin ji daɗi, iya jin daɗi, ki yi farin ciki abinki. Ya kalli Zar ya ce, daman da farko ka min ƙarya kan cewa ita ce ba ta son zuwa ta gudu. Yanzu kuma a gabana ka ɗaga hannu za ka bige ta. To maza yanzu kuwa za ka girbi abin da ka shuka. Hawan bango za ka yi. Cike da mamaki Zar ya kalle shi yana, haba dai oga, hawan bango kuma ni? Sannan ma a gaban wannan yarinyar, wannan ai bai dace ba. Haba don Allah. Nawar ya ce, au, ba za ka yi ba kenan. Ok, to bara in je in kira waɗanda za su sa ka kai dole. Ya tashi zai fita kenan, da sauri Zar ya tare shi yana riƙe masa ƙafa. A oga, dawo, zan yi wallahi. Don Allah kar ka kirawo su. Wayannan ƙartan naka ba su da imani. Yanzu za su iya hallaka ni. Nawar ya ce, eh, oya to, ina gani maza fara. Ya kalli Dija ya cije baki kafin ya je hawan bangon. Kansa na ƙasa, ƙafar na sama. Oga, don Allah ka yi haƙuri haka, don Allah na rantse. Ji nake kamar za a zare min rai. Wayyo Allah na, don Allah ka ce in daina haka. Ka ce in sauke ƙafafuwa na, zan mutu. Wayyo Allah na. Zai ya faɗa jikinsa na karkarwa a bango. Dija abin nema ya samu, mai za ta yi banda dariya. Nawar ya ce, ai har sai Dija ta yi dariya iya son ranta ta ce a barka tukun. Tsabar azaba fitsari ya fara sakewa, can an jima sai ga tusa mai wani shegen ƙara. Oga, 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 na ce ma don Allah oga, ka taimake ni. Oga kashi, wallahi kashi nake ji, zai fito kashin, zai fito. Gashi nan fa zai fito, na shiga uku, zai fito. Ciki na, kashi na, kashi. Tamkar ruwan dariya haka Dija ta ci gaba da yi har tana durƙusawa ƙasa. Ka yi kashin agun, Nawar ya faɗa. Allah da gaske, da gaske nake oga, ka bar ni in je in yi to sai in dawo don Allah. Kaji, wayyo ciki na zai fashe, kashi. Nawar ya kalli Dija yana dariya, kin yarda a bar shi? Dija ta ce, mm, tana dariya. Don Allah ki ce ya bar ni, ki ce ya bar ni, na miki alƙawarin ba zan miki komai ba yau. Na miki alƙawari, ki ce ya bar ni. Wayyo, shikenan zai fito, zai fito. Kashi, kashi na, yana ƙara sake wasu ruɗaɗɗun tusa. Aiko can sai ga kashin ma ya fara sauka burtututu. Dariya har da hawaye Dija na riƙe cikinta. Shi ko Nawar banda binta da kallo babu abin da yake, haka kawai a ransa yake jin farin ciki cewa tana cikin farin ciki. Yana sakin kashin wahala yana nishi sai da warin ya riƙe hancin Dija cike da ƙyanƙyami ta toshe hanci da hannu. Nawar ya ce, warin kashin gardin nan ko? Ta girgiza kai. Ya ƙara faɗin, yanzu a bar shi ya je ya wanke sai ya dawo ko? Hannu na baki ta ƙara girgiza kai. Nawar ya ce, tashi ka je ka wanke wannan ƙazantar taka mai azababban wari. A ɗari Zai ya fice a ɗakin. Fitar ma kaɗai abin nishaɗi ce, Dija ta bi shi da kallo tana wata dariyar muguntar. Yana fita Nawar ya tashi ya ƙara gudun AC, sannan ya kunna musu air freshener na wuta, ya koma ya zauna suna kallon juna da Dija ya ce, zuciyarki ta yi sanyi? Kin ji daɗi? Dija ta ce eh. Nawar ya ce, na ji daɗi sosai. Ina son ganin ki cikin farin ciki. Murmushi da walwalar fuskarki na sani nema cikin farin ciki mara misaltuwa. Da sauri cike da rashin gaskata furucin Dija ta ce, da gaske? Ya girgiza kai. Mhm, da gaske mana. Ta ce, to amma me yasa? Ni ba wanda ya taɓa cewa yana son farin ciki na, kuma babu wanda ya damu da ganin farin ciki a fuskata. Nawar ya taɓa mata hanci yana, kina da surutu ko? Yanzu ba gani ba, ni ina son farin cikinki. Haka kawai ban san dalili ba. Ƙila ko dan ke kyakkyawa ce, kuma in kina dariya kyanki yana ƙara fitowa. Ganin ta yi shiru yanayin tana shirin canzawa ya ce, yauwa, ki ci gaba da bani labarin sallah yau ma, ko babu ne? Dija ta ce, akwai fa, kullum ake yi sau biyar. Na yi ta yamma, yanzu sai dare ya yi za a ƙara. Nawar ya ce, to shi kenan dai. Yanzu tun da an yi sallah ba labarinta.
To ki bani labari mai daɗi ni ma in yi dariya. Dija ta buɗe baki, Ni ban iya labari ba fa, ni ban iya ba. Nawar ya ce, to yanzu ni bari in baki labari. Dija ta gyara zama tana kallonsa. Shi ma ya gyara zama yana zaro harshe da ƙwalalo ido. Dija na kallonsa ta tuntsire da dariya. Ka ganka kuwa irin dodannin nan ne fa, ta faɗa tana ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Cikin wata murya ce, eh mana, ni dodo ne, cinye ki na zo in yi. In cinye ki? Ta girgiza kai tana tashi ta gudu tana dariya. Shi ma ya bi bayanta, haka suka dinga guje-guje yana tsokanar ta tana gudu tana dariya. Sai da ta gaji cikin muryar dariya tana nishi ta ce, na gaji wayyo, na gaji dodo mai kama da agwagwa, na gaji wayyo. Dawo da fuskarsa daidai yayi yana dariya, ya riƙe ta ya zaunar da ita. Huta to, amma dodo mai kama da agwagwa sai ya cinye kifa. Suka zauna tare suna ta nishi. Suna haɗa ido dukkanin suka sheƙe da dariya. Suka ɗanyi shiru na minti guda, sannan Dija ta tashi ta kalle shi ta ce, yau ba za ka yi ba ne? Nawar ya ce, what? Abin da aka kawo ni ka yi, na ga ba ka yi ba, Dija ta faɗa. Ya kura mata ido kafin ya ce, kina so in yi? Ta yi shiru tana sunkuyar da kai. Nawar ya ce, ki faɗa min, in ba haka ba mun yi faɗa. Kina so in yi? Ta girgiza kai haɗe da faɗin, a'a. Ya yi murmushi kafin ya ce, to shi yasa ba zan miki ba, kuma na daina miki ma gaba ɗaya. Ke ƙawata ce, hira da wasa kawai za mu dinga yi, kina bani labarin sallah ko? Da fara'arta ta ce, eh, kuma na ji daɗi da ka ce ba za ka kuma mun ba. Ya ce, oya to give me five. Ta miƙa masa suka tafa, sannan ta kalli agogon hannunta ta ce, an kusa kiran sallah. Nar ya ce, ok, akwai gun da ya kamata ni ma in je. Bari in kira Zaid ku tafi, sai ki sallar ki a gida ko? Gobe za ki dawo ai. Ta girgiza kai, amma har a ranta ba ta son tafiya yanzu, ba ta so ya ce zai fita ba. Sawa ya aka turo Zaid ya ce, oya, ka ɗauke ta ka mai da ita gida, kuma ko kallon banza kai kuskuren yi mata, za ta faɗa min, za ka ga me zai faru. Ya juya ya kalli DJ na, bye bye friend, take care ko? Ita ma bye bye ɗinta masa suka fita ita da Zaid. Suna shiga mota ya ce, za ki ci ubanki ne, a yau sai na kai ki gurin Mr. John ya kwakule ki tas. Take zuciyarta ta wani irin ras, domin ta san ba karamar azaba take sha a wajen John ba, don kwata-kwata ma ya daina kasancewa da ita ta gaba sai ta baya, kuma ta bayan ma cike da mugunta yake mata. Ji take kamar ta fice cikin motar a guje, amma ba yadda za ta yi, hakan ya sa ta zauna dole, amma yanayin jikinta gaba ɗaya ya sauya, ta shiga tashin hankali. Ba tantama kuwa gidan Mr. John ɗin ya shigar da ita. Suna zuwa ya finciko ta daga cikin motar ya tura ta cikin gidan. Shi ko yana ganin ta tamkar mai jira. Haka ya tashi yana saurin karɓar ta daga hannun Zaid, tun a wajen ya fara lashe mata jiki, yana matse mata ƙirji. Ganin tana kankame jikinta ya sa shi ƙara fusgarta ya ce wa Zaid, kamar ka san kuwa akwai aiki na musamman da nake neman wacce zan yi da ita yau. Kafin Zaid ya bashi amsa ya shige da ita ciki. Suna shiga bai tsaya ba ya fara raba ta da kayan jikinta cikin ƙarfi. Gurnani ya fara yana yin wasu irin sambatu da shi kaɗai ya san me yake nufi, ya hankaɗa ta kan gadon sannan shi ma ya haye kanta. Yana ƙoƙarin farawa kenan, Dija ta samu dama ta sace shi ta naushe shi a mara. Wata irin ƙara ya sake yana matsawa daga kanta. Yana matsawa ta tashi ta mai da kayanta da sauri tana neman hanyar fita. Jikinta bandarwa babu abin da yake, musamman yadda ta ga ya riƙe mara da hannu yana ta wutsul-wutsul. Ga dukkan alamu ya bugu sosai. Cikin galabaitacciyar murya ce, ke wace irin yarinya mara imani ce? Ke wace irin annamimiyar yarinya ce? Kashe ni kike son ki yi? Ya faɗa yana ƙoƙarin binta. Janye jikinta ta ta haɗe guɗe jikin bango cikin karkarwa ta ce, kai haƙuri, ban yi niyyar cutar da kai ba, ban san hakan zai iya yi maka illa ba. Kai haƙuri, kamar rai. Ta ƙarasa maganar tana haɗe hannayenta biyu alamar ya yi haƙuri. Alamar tsoro da firgici duk ya gama bayyana a fuskarta. Yatsa ya fara nuna mata yana, in har kika yi sanadin rasa abin da na shirya a daren yau, sai na kashe ki, sai na yayyanka naman ki na cinye.
Sai na tarwatsa ki. Nan Dija ta ƙara birkicewa, gashi ƙofar ɗakin ba ta taɓa buɗewa in ba shi ya buɗe ba. Faɗuwa yayi ya kwanta kan gadon yana numfarfashi. Can kuma yayi shiru na tsawon mintuna 5. Ita dai Dija na tsaye jikin bango, can ya farka kamar a zabure, ya cire wandonsa sannan ya je jikin bango yana goga gabansa. Kusan minti guda yana hakan tare da wasu sambatu idanun sarfi. Yana buɗe idanun ya saki wani numfashin wahala kafin ya kalli Dija ce, da a ce yau kin min illar da ba zan iya aikata komai ba, da sai dai wata baki ba. Kuma yanzu ma baki tsira ba, sai na yi abin da na yi niyya, babu tantama. Wardrobe ya buɗe ya ciro wata zabgegiyar bindiga wacce kallonta kaɗai iya tarwatsa tunanin mutum. Dija na kallo ta wata iriyar haɗiya mai kama da ɗaukewar numfashi. Ƙara ɗagawa yayi yana nuna mata ya ce, kin ga ko ki bar ni in yi abin da nake so cikin lumana ko kuma in tarwatsa ki. Jiki na rawa ta girgiza kai. Ya fara wata iriyar dariyar mugunta ya ce, alright, ashe kin san daɗin rayuwa, to ki zame kayan nan yanzu kuma ki kwanta har in zo in yi abin da nake so. In kuwa kika kuskura ko motsi mai ƙwari kika yi, sai dai ki ji saukar bindiga a ƙwaƙwalwarki. Haka ta hau kan gadon a tsorace ta cire kayan jikinta ta kwanta kamar yadda ya umarta. Haka ya hau kanta ya gabatar da ƙudurinsa, tana jin raɗaɗi tana jin zafi, amma ba ta da mafitar ƙwatar kanta. Hakan ya sa ta yin shiru ba tare da ta motsa ba, har sai da ya gama biya kansa buƙata kafin ya tashi yana dariyar da shi kaɗai ya san manufarta. A zahiri ya furta, an gama da wannan kuma. Ita kuwa Dija ta gagara motsawa har ya gama tana kwance kamar gunki. Sai da ya shiga wanka can ta ja jikinta ta sa hannu a kunnenta ta cire dukkan 'yan kunnayen, irin dogayen nan ne masu tsini. Cikin katifar gadon ta sanya su duka suka shige ciki yadda mutum ba zai iya lura da su ba. Ta gama sawa kenan sai ga John ya fito yana goge jikinsa da towel. Ya kalle ta ya ce, ke ƙazamiyar yarinya, ki je ki yi wanka in za ki iya. Zazzaɓi ya rufe ta sai karkarwa take. Cikin sanyayyen murya ta ce, yallaɓai don Allah gida, ban da lafiya, zazzaɓi nake. Kafin ta ƙarasa bakinta ya fara ɓari. John ya taɓe baki kafin ya ce okay, ya ciro wayar sai kira Z sannan ya buɗe masa ƙofar. Da ƙyar ta ja kaya ta maida jikinta, idanunta na rufewa, haka ta tashi tana ƙoƙarin faɗuwa ta bi Z. Da ganinta cikin yanayin ma kaɗai nishaɗi ya bashi. Sai walagi take za ta faɗi kenan ta yi saurin dafe bango tana ajiyar zuciya. Zed ya yi tsaki, ki zo mu tafi, in ba haka ba in tafiya ta, don ba tsayawa jiran wannan shirman naki zan yi ba. Rarrafawa ta yi ta ƙarasa ta shiga cikin motar tana ji kamar ranta zai fita. Suna fita John ko kaya bai sa ba, ya wata sufa ya ɗane kan gadon yana mai jin daɗin ya aikata abin da yake da muradi. Dariya ce ta koma ihu, take fuskarsa ta sauya yadda ya ji wasu sukan allurai kamar daga sama. Sabar ihu sai da ƙararsa ta karaɗe gidan gaba ɗaya. A guje ma'aikatan da masu gida suka nufi ɗakinsa. Cikin firgici ya tashi yana zare towel ɗin jikinsa, ji ya yi abubuwa a jikinsa amma ya gagara sanin daga ina suke. Sai tsalle yake ya je can ya dawo ya tsuguna ya tashi, duk sun zo sun taru suna nokin ƙofar, gashi ya gagara buɗewa, duk ya fice daga hayyacinsa. Yana sa hannu a baya ya ji kamar abu ya ƙara shige masa ciki. Tsalle da ihu a tare ya fara ƙaramin hauka. Ganin abun ba na ƙara ba ne, kukan aure da salati, hakan ya sa suka samo abu suka bubbuga ƙofar ta buɗe kawai. Suna shiga suka riske shi yana faɗin, ku duba mun ɗuwawuna, abubuwa ne a ciki, allurai allurai aka turo min za su kashe ni. Kwantar da shi suka yi ta ƙarfi suka ɗauko wata allura, ganin alamun waje biyu sun yi tudu da ja ya sa suka zura agun. Ai kuwa ƙarfen ɗan kunnayen Dija suka cakko. Yana ƙara sakin ƙara suka danne shi sai zufar azaba yake suna cirowa, ya wani numfashin fitar azaba. Tashi yana ƙoƙarin zama, aiko yana taɓa ɗuwawu ya ji wani irin raɗaɗi a ɗari ya tashi. Ƙarshe sai rubda ciki yayi ya kwanta.
Take barcin azaba ya yi awon gaba da shi. Suna shiga gidan Zed ya fice a motar ya barta. Da ƙyar ta samu ta buɗe ƙofar da rarrafe ta shiga cikin ɗakinta. Gagara hawa gadon ta yi, ta zauna a ƙasa kawai, ta sa hannunta ta janyo bargo ta lulluɓe jikinta. Wani irin sanyi yake ƙara ratsa ta har cikin ƙashinta. Fatar ta kuwa har tururin zafi take fitarwa. Ga barci ya ƙi ɗaukanta, banda ɓari babu abin da jikinta ke yi. Addu'o'in da duk suka zo bakinta kawai take furtawa har sai da aka yi kiran sallar asuba kafin barci ya ɗauke ta. Tun da barci ya ɗauke ta har ƙarfe 10 bata farka ba. Zed ya fita ya koma gidan kamar dai wasa yana leƙa ɗakin kuwa sai ya ganta kwance a ƙasa tana sharɓar barci. Cizon yatsa ya a zahiri yana faɗin, a lallai lamarin yarinyar nan ƙara girmama yake a kullum. Wato makarantar ma sai ta ga damar zuwa, har tana jin cewa tana da 'yancin kwanciya ta barci. Yana ƙarasa maganar ya ɗora ƙafarsa kan fuskarta yana dannawa. Jita numfashin tana ƙoƙarin ɗauke mata, hakan ya sa ta buɗe ido tare da tashi a zabure. Ya daka mata tsawa ta ƙara gigicewa tana riƙe shi. Riƙe ta yana jijjiga ta ganin bata hayyacinta, duk da hakan ya sake mata mari. Take ta tsaya cak sannan ya ce, wato ke kin gama zama mai taurin kai ko? Sai abin da yake so zaki. Makarantar ma kin bar zuwa. Sai a lokacin tunaninta ya fara dawowa, ta kalli agogon hannunta, ƙarfe 10 har da mintuna. Ba tare ta ce masa komai ba, ta yi saurin shigewa toilet, ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito ta fara sallah. Yana tsaye yana kallonta har sai da ta idar kafin ya ce, ki shirya maza yanzu ki fita. Ban damu da inda za ki je ba, in kin so ki je makarantar, in kuma biki so ba ki tafi yawon gantalinki. Ni dai burina ki je ki saida min wancan kwanton drugs ɗin da kika dawo min da su. Saɓanin hakan kuma daidai yake da kai rayuwarki ga barzahu. Yana faɗa ya fice. Jakar drugs ɗin ta janyo tana kallo, a zuciyarta tana faɗin, yanzu ko na je school an riga an rufe gate, ba yadda za a bar ni in shiga a ƙurarren lokacin nan, kuma ni ban san inda za ni ba, ban ma san yadda za a in sai da wa'annan kayan mayan ba, kuma na san babu shakka zai iya yin abin da ba na zato kan wannan kayan. Dole na na fita, dole na na je ko ina ne ma in nemo masa kuɗinsa yau kan. Hakan ya sa ta tashi ta ɗauki jakar ta fice, duk da cewa ba ta jin daɗi, amma fitar ta zame mata dole kuma ita kaɗai ce mafita a gare ta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.